Ghaira. To mutumin da Allah ya ce shika uku sai zo ya saki matansa sau 100 ko kuma sau 1000 ko sau kaza. To a nan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam watakila ana tambayansa, amma Sayyidina Umar ya ce gaba ɗaya wanda aka shiga da wanda ba a shiga ba, wanda ya ce albatta da wanda ya ce uku, dukansu uku ne, kuma ya zartar da wannan hukunci. Bari mu duba abin da shi Imam Malik yana faɗa. Malikun annahu balaghahu anna rajulan qala li Ibni Abbas. Wannan hadisi da Malik ya kawo shi a bisa balaghi, hadisin nan wato Abdurrazzaq mai musannaf da Abubakar ibn Shaiba shi ma mai musannaf, dukansu sun ruwaito shi daga Sa'id ibn Jubair an Abdullahi ibn Abbas. Wannan shine isnadinsa, amma shi Imam Malik ya bar isnadi bai kawo shi ba, saboda haka ya zama balagh. Anna rajulan qala li Ibn Abbas inni tallaqtu imra'ati 100 tatliqa, ni na saki matata sau 100, famaza tara alai, me ka gani a kaina? Faqala lahu Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce masa tulliqat minka bi thalathin, daga cikin 100 da ka faɗa ɗin mun ɗauki uku kurum mun raba ka da ita, wato uku sun raba ka da ita, ta saku daga gare ka da uku cikin 100. Wa 97 takhazta biha ayati llahi huzu'a. To 97 cikin wa'annan 100 da ka faɗa kuwa kayi wasa ne da su da wato hukuncin Allah. A nan Imam Baji yana cewa yuridu annahu ata biha tala'uban واستهزاء ومخالفة لما أتت به آيات الله عز وجل من أن الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Wasu malamai الطلاق مرتان ɗin biyu kenan, فإمساك بمعروف أو تسريح, تسريح din shine shika na uku. Wannan shi ma ra'ayi ne wanda an san shi, wasu malamai suke ɗauka. To amma na ƙarshe na ɗazu da muka faɗa ya fi ƙarfi, domin a can tasrihi nan ko fahimta ne, wala yuqaranu bayna as-sarihi wal fahmi. To a nan Baji abin da ya faɗa kenan, ya ce ya faɗi waɗannan abubuwa saboda wasa ne da ayoyin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Tunda Allah Ubangiji ya ajiye iyaka shika dai sau uku ne, sai ya zo ya shika fiye da, ya yi saki fiye da uku, to mutumin na haƙiƙa ya yi wannan saboda wasa ne da littafin Allah da addininsa. Jalaluddin Suyuti a cikin tafsirinsa ya ce wannan aya Malik da Shafi'i da Abdulrazzaq da Ibn al-Munzir da Al-Baihaqi sun karɓa daga Abdullah ibn Abbas cewa ja'ahu rajulun faqala inni talaqtu imra'ati alfan wa fi lafzi mi'a qala thalathun tuharrimuha alayka wa baqiyatuhunna wizrun ittakhadhta ayata Allah huzua. Uku za su haramta ta gare ka, wato za su maida ta haramun ne a gare ka, sauran kuma ka yi wasa da ayoyin Allah kenan. Ya zo cikin Mughni na Ibn Qudama, روى الدارقطني بإسناده عن عبادة بن الصامت قال طلق بعض آبائي امرأته ألفا. Ɗaya sayyidina Ubada ibn Samit da kun san shi, ɗaya daga cikin kakan iyayensa, wato ya saki matansa sau 1000, ya ce mata na sake ki ba sau ɗaya ba, sau 1000. Irin wannan yawanci fa yana faruwa ne lokacin da za a sami mace mai taurin kai wanda za ta dami mijinta, sake ni, sake ni, barni, barni, har hankali shi ma ya tashi, ya ce mata na sake ki ba sau ɗaya ba, sau kaza. To wannan shine dalilinsa. Amma sahaban annabi ba safai sukan saba ma sunna ba, sai dai abun wani lokaci ya zama irin halin da yanzu muka faɗa, a dami mutum, a dami har hankali shi fita, ce to shikenan na yi kaza. To shine ya ce طلق بعض آباء امرأته ألفا فانطلق بنوه, sai ‘ya'yansa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah, sun ce manzon Allah, inna abana tallaqa ummana alfan fa hal lahu makhraj? Babanmu ya saki uwarmu sau 1000, shin akwai mafita gare shi? Faqala inna abakum lam yattaqillaha fayaj'al lahu min amrihi makhraja. Babanku bai ji tsoron Allah ba, ballantana Allah ya sanya masa ko kuma ya shirya masa mafita daga wannan kunci ko masifar da ya fada a ciki. Banat minhu bi thalathin, matar ta rabu da shi, wa ta fita daga hannunsa da uku daga cikin wa'annan dubun, ala ghairi sunnati, a bisa saɓanin sunna.
Wa 997 ismun fi unuqihi. Wa'annan 997 ɗin kuma wato laifi ne a wuyansa, za a tambaye shi a kai gobe a lahira. Wa azahu fi durr al-mansur ila Ibn Mardawaihi wa Ibn Asakir. Jalaluddin Suyuti fi Durr al-Mansur ya ce wannan hadisi ba wa'annan ne kurum sun ruwaito ba, a'a, har da Ibn Mardawaihi da Ibn Asakir shi ma ya ruwaito shi. Wa fihi aidan fi Durr al-Mansur أخرج عبد الرزاق عن داود بن عبادة بن الصامت قال: طلق جدي امرأة له 1000 تطليقة. داود ابن عبادة ابن الصامت ya ce kakana ya saki wato matarsa, ya saki wata matar shi sau 1000. فانطلق أبي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, babana ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, فذكر ذلك له, sai ya bashi labarin wannan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اتقى الله جدك, kakanka bai ji tsoron Allah ba. Amma salas falahu, amma uku da ya faɗe su to daidai ne, ta saku da uku. Wa 997 fa udwanun wa zulmun, in sha'a azabahu, in sha'a ghafara lahu. Saura kuwa 997 ɗin kuwa ta'addi ne da zalunci, wanda ya yi shi a haƙƙin Allah, gobe a lahira in ya ga dama ya azabta shi, in ya ga dama kuma ya gafarta masa. Wannan ya nuna cewa ashe shika irin wannan kabira ce, yana daga cikin kaba'ira, yana daga cikin manya-manyan laifuffukan da ya kamata musulmi ya guje su. Dalili kuwa a cikin hadisin Ubada ibn Samit wanda an sani na bai'a, me ya ce? Qala qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: bayi'uni bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'an ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف، فمن وفى منكم فأجره إلى الله، فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه. قال عبادة: فبايعناه على ذلك. A cikin wannan hadisi a taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi sahabansa su yi mishi mubaya bayan musulunci, su yi mishi mubaya kan tauhidi da barin sata da barin zina da kuma barin yin ƙarya cikin duk abin da ya wuce ko kuma abin da ya yi gaba. Sa'an nan kuma kada su saba ma umarnin Allah ko kuma wanda Allah ya naɗa musu shugaba. Bayan wayannan duka sai ya ce duk wanda ya cika alkawari daga cikinku, ladarsa ta tabbata a wurin Allah, fa ajruhu ala Allah. To duk kuma wanda ya aikata wani abu daga cikin wayannan manya-manyan laifuffuka, kana aka kama shi a duniya, aka tsaida hukunci, an yi mishi haddi, to wannan yin haddi ɗin nan ya zamo mishi kafara, Allah zai gafarta masa dukkan zunuban da ya yi. To mutumin da aikata ɗaya daga cikin waɗannan manyan-manyan laifuffuka, sai Allah ya rufe mishi asiri, babu wanda ya gan shi, ba wanda ya kama shi, ko kuma ya zo ne a zamani irin na dafa duka wanda muke ciki, wanda ba wani zai kama mutum ya ce masa shi tsarkakakke ne, yana so ya tsarkaka shi. To wannan kuwa lamarin shi a wurin Allah ne, za a bar lamari a hannun Allah. Mutumin nan in ya tuba, an sani wanda ya tuba Allah zai karɓi tubarsa. To in ya mutu ba san tubarsa ba kuma bai tuba ba, lamarin shi yana hannun Allah. In ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama kuma ya azabta shi. Domin zunubai, az-zunubu la tadurru Allah Tabaraka wa ta'ala, maghfira kuwa ba ta rage masa wani abu. La tadurruhu al-ma'siyah wa la tanqusuhu al-maghfira, yaf'alu ma yasha fa huwa fa'alu lima yurid, in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan ya ga wa shi wannan mutum, wato uban shi Ubada bin Samit din, ya ce masa to in Allah, wato Allah, wannan dai laifi ne kaza kaza, kuma Allah in ya ga dama ya azabta, in ya ga dama kuma ya gafarta masa. Aha. Wa fi athar bab dalilun ala wuqu'i thalath idza talaqa thalathan fama fawqaha. Cikin wannan hadisi akwai hujja na cewa mutumin da ya saki matansa sau uku a kalma ɗaya, to Lalle ukun ne ba ɗaya ba. Wannan shine ra'ayin al'a'immatul arba'a wal jumhur, shine mazhabar limamai guda fudu da kuma mazhabar jumhur.